Mu ta yau gajeren huɗuba ce, saboda tunatarwa ce ga wata huɗuba wadda ta gabata ta yi ma shugabanni ɗa'a, shugabannin musulunci. Ɗa'a shugaba, imami ko kuma amir wajibi ne a Alƙur'ani da sunna da ijma'in malamai. Dole ne a yi musu biyayya, saboda al'amarin jama'a bai tahiya, al'amarin al'umma bai miƙewa sai tare da shugabanci. Don haka wajibi ne a yi ma shugaba ɗa'a, saboda cewar da Allah ya yi, ya ce ya ku waɗannan da suka yi imani, ku yi ma Allah ɗa'a, ku yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗa'a da kuma shugabannin musulunci, shugabannin ku. Waɗannan ɗa'o'i guda uku wajibi ne. Ɗa'ar Allah ita ce ta farko. In Allah ya ce ka yi, ka yi, in ya ce ka bari, ka bari. Ɗa'ar manzon Allah ita ka bi mata, in manzon Allah ya ce ka yi, ka yi, in ya ce bari, ka bari. Sannan ɗa'ar shugabannin musulunci, su ko ɗa'a su ba ɗa'a ce mai zaman kanta ba sai in ta yi daidai da ɗa'a Allah ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ɗa'a ce mustaqilla ba, ko ya fi'ili tare da ita ba. An amso wani hadisi
daga wani babban sahabin manzo
sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira.
It's 12:41 p.m.
Allah da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi min ɗa'a to ya yi ma Allah ɗa'a. Ashe ba a rabewa tsakanin Allah da manzon Allah. Ka ce ka bi Allah ba ka bi manzon Allah ba. Wanda ya yi min ɗa'a ya yi ma Allah ɗa'a. In ka bi hadisin manzon Allah kamar ka bi Alƙur'ani. Saboda ayoyi sun tabbata bai faɗi da ra'ayi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Annabi bai magana bisa ga son rai, duk abin da ya faɗi wahayi ne daga Allah.
In dai abin da ya shahi al'amarin addini ne. Don haka annabi bai bisa ga ra'ayi, bai bisa ga son rai. Kuma Allah ya ba da shaida ga cewa duk wanda ya bi annabi akan shirya yake, wa in tuti'uhu tahtadu. Duk malamai koyo shi aka zo wa'azi suna karantawa. Da yawa a zo wani majalisi na ilimi wanda ba a ambaci wannan ayar ba. Allah ya ce in kun bi annabi kun yi mai da'a to kun shiryu. Mafhumin magana kenan, in ba ku yi mai da'a ba to kuna cikin bada. Cikin wankewar da Allah kai mai yake cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin wama minkum min ahadin anhu hajizin. Inda annabi ya ƙara mu da wata magana wadda ba mu aiko shi da ita ba, ya ɗan ƙarin kaɗan, ya ɗan ƙara abu kaɗan wanda ba daga wurin Allah ba. Sashe ba'd al-aqawil, magana ɗan kaɗan ya ƙara. Allah ce la akhazna minhu bil yamin, da mun kama shi da hannun dama, da mun kan mishi, da Allah zai kama shi, bai ƙyale shi bisa ga ban ƙasa, yana ta ya haye da raba da duniya lahiya. Allah nan take zai kama shi. Summa laqatana minhu al-watin, kace mai jijiyar waya nan da nan kaga sai ga Allah halakar da shi. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, kuma cikin ku ba wanda ya isa ya kare shi. Ashe waɗannan ayoyin suna tabbatar mana cewa annabi in ya faɗi magana daga Allah ne. Annabi akan shirya yake kuma akan shirya yake shiryarwa. Annabi bai yi ma Allah ƙarin komi ba har ya bar duniya.
Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da bakin shi ya ce, wanda ya yi min ɗa'a ya yi ma Allah ɗa'a, in ni faɗi daga Allah ne. Wanda ya saba mini, hakika ya saba ma Allah. Da ka saba ma Annabi, to ka saba ma Allah. Wanda ya yi ma amir ɗa'a, ƙaramin shugaba shi aka ce ma amir, wanda shi imamu shi ke naɗa shi. To wanda ya yi mai ɗa'a, to ya yi min ɗa'a. Wanda ya ma shugaba ɗa'a, ƙaramin ma shugaba, to Annabi ya ma ɗa'a. Amma wanda ya saba ma amir, ya saba mini, ya saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan ana magana ne akan ɗa'ar Allah, ba akan saba ma Allah ba. Kamar za ku ji a wannan hadisi na Abdullahi bin Umar, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce yana wajibi, matsayin wajibi akan mutumin da an musulmi, alal mar'il muslimi, dole ne akan mutum musulmi, in dai musulmi ne, mina na yake akan shi as-sam'u wa ta'atu, saurarawa da yin da'a. Ka saurari shugaba kuma kai mai da'a. Fima ahabba aw kariha, abin da ya kaso da wanda bai so, abin nan yayi ma daɗi ko bai ma daɗi ba, dole kai mai da'a. Shugaba yayi ma daɗi ko bai ma daɗi ba, kana son abin ko ba ka so, dole kai mai da'a, ka aje son ka, ka bi abin da ya ce. Amma manzo sallallahu alaihi wasallam ce illa an yumara bi ma'asiyati llahi aw illa an yu'mara bi ma'asiya, sai dai in an yi horo da wata sabo, sai Annabi ya zo da ma'asiya ɗin nan na kira don ta game kowane irin laihi. In dai abu ya saba ma shari'a, to komi girman mutum ya ce ai ba ai. Shugaban gada manzo Allah ce wanda ya mai da'a ya yi ma manzo Allah da'a, wanda ya saba mai ya saba manzo Allah. Shine manzo Allah ce kuma dole ne ka saurara ga shugaba, ka yi da'a ga abin da kake so da wanda ba ka so, in ba horo an kai da wani sabon Allah ba, komi kankancin sabon Allah. A shaida shugaba yana shan giya, ce zo ka so min giya, Allah an ci mutane guda 10 game da shan giya, wanda ya sai mai sayan giya yana ciki, ya ce zo ka so min giya, kakka tafi. Ko yana da alkyabba kakka bi, ba a zuwa. Komi gare shi, zo sau giya kakka je. Ya aike ka coci, zo ka kai mai fasto kaza, gakka tafi. Duk wani aiki wanda annabi sabon Allah ya baka umarni ga kai. To mu zo ga matsalan mai gida. Azumi an yi ta kwaramniya kuma ba karewa za a yi ba. Kuma mu ba mu bari ba su bari, sai dai inda bambanci yake tsakaninmu, mu muna cewa a tawo a zauna, su ba su cewa. Nan dai bambanci yake tsakaninmu. Mu muna biɗa a zauna, su ba su biɗa a zauna. Amma shugaban 'yan falaki ya yi wani kira, yana kira ga mai alfarma da babba da jikka da shi da ainihin mara burki, yana kira gare su su sa doka ga waɗanda suke saba ma sarki ga sallah ko azumi. Su sa doka a hukunta su yadda an kai ma Abdul Jabbar. To mu yadda an kai ma Abdul Jabbar, ko kuɗi muna ba su a yi muna haka nan. Saye in ana sayan muƙabala muna saye. Abdul Jabbar gaskiya abbai da shi yasa an ka turmuje shi ɗan lokaci kaɗan. Mu ko wallahi turmuza mu ya garai. Kun san wuya? Bala'i ne turmuzan mu ya a gare shi. Don ga iccen magarya mun ka ɗaure akwai mu. Ga magarya ga ruwa.
Ga mu da Qur'ani, ga mu da hadisi, ga ijma'in mallamai, babu inda za ka yi ka ture mu. Saboda haka dole ka ƙyale mu, ta yi ma daɗi ko ta yi maka ciwo, nan za ka bari mu. Muna nan daram insha Allah. To ce sai an yi horo da saba ma Allah. Illa an yi umara bi ma'asiyatin, fa in umira bi ma'asiyatin fala sam'a wala ta'a. In an yi horo da saba ma Allah, ba a saurare, ba a yin da'a. Mutum ya zo ya ce ku yi kaza, ya saba ma Allah, fala sam'a. Yaya aka yi mai? Kuwa aka yi mai? Wanda ya ce ai abin da ya saba ma hadisin manzo Allah, ko saurare ne ba ya tsaya, ya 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 ya, haka za a yi mishi. Kuwa aka yi mai? Yaya aka yi mai? Fala sam'a, annabi ya ce ba saurare. Manzon Allah ya ce da baki ne, kuma in za ka fassara, ka fassara mi afala sam'a. Sauraren ma annabi ya hana yi, balai ma wai kai da'a. Fala sam'a wala ta'a. To yanzu in shugaba manzon Allah ka naɗawa, a zo a saba mu wannan shugaban in yayi umarni da abin da ya saba musulunci, a zo manzon Allah ce yayi daidai. Ya an kai da sayyidu Amiru Sariya, wata sariya ta annabi ya tura, sai ya amirtar da wani daga cikin sahabbai ne akan wannan sariya. Ya zo an ka bata mai race, ayo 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 itace, an ka itace aka tara, aka hura wuta, ya ce duk ku haɗa tunda Allah annabi ya ce ku min da'a. Suka kiya. An ka dawo gida, annabi ya ce da kun shiga wutan nan da kuna nan cikin ta har abada. Ashe ba komai aka yi ma shugaba da'a bakin. To wanga shugaban da manzon Allah ya nada da hannu ne, me za ka ce da shugaban da Obasanjo ya nada? Nadin Obasanjo da nadin manzon Allah suke suna daidai? Wanga nadin manzon Allah na an ka saba mai saboda ya ba da umarni da sabon Allah, annabi ya ce an yi daidai. To nadin Obasanjo fa? Fa min babi aula. Nadin kowa ba a yi maɗa in yi umarni da sabon Allah. Tunda manzon Allah ya naɗa shugaba da kai ne, ya yi umarni da abin da ya saba musulunci, an ka saba mishi aka ƙiya, an haga ya manzon Allah ya ce an yi daidai. Saboda haka yanzu idan wata ya hita, wani shugaba ya shige cikin alkebba ya ce a'a, ga ku yi azumi sai rana kaza, kuna mishi da'a? In kun mai da'a kun saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yafi sauƙi da saba miji saba manzo Allah? Saba mai yafi sauƙi. Saba mai ibada ta kun kai. Don Allah kun ka bi da annabi, don annabi ya ce saba mai. In kun saba mai mi kun kai kenan? Ibada kun kai. Don annabi ya ce a saba mishi. In an yi horo da sabon Allah, ga ku saurara, ga ku da annabi ya ce. To don Allah ina tambaye ku, wai shin shan ruwa cikin watan Ramadan da'a ga Allah na ko sabon Allah ne? Wanda ya sha yini guda cikin Ramadan bai iya ramka shi, babu kafara gare shi, zunubi ne ya fi ƙarfin ramko da kafara. Zunubin shi ya fi ƙarfin ramko. Inda zai azumci iyakar rayuwar shi ba zai iya ramka wannan azumin ba da ya sha ruwa da ganga. A iyakar rayuwar shi ya yi ta azumi don ranka azumin nan guda, wallahi bai ramka shi, bai da kafara, sai tuban ma Allah. Wanda ya kowa wauta, wanda ka ce a'a mu bi shi mu bar shi da Allah. Kai ga addinin ka don ka kowa lalacewa ka bi wani akan bata ka ce ka bar shi da Allah. Mu bi shi mu bar shi da Allah. Kaga sarkin wawaye, sarkin jahilai. To in ba sarkin jahilai ba, waƙa cewa abi mutum akan sabon Allah, akan saba ma musulunci, ya ce kuma wai a bar shi da Allah. Shi abin da ya faɗi kenan, mi ruwanka in na ce ba a gani ba ka kai azumi, in na ce an gani kai azumi, ka bar ni da Allah, ni za a tambaya, kai wa za a tambaya, mi kake wurin Allah da faɗa mana mukamin ka. Ranar alkiyama faɗa mana matsayin da aka gare ka. Wanda muka bari a tambaye ka ibadan mu, mun ki tsare ibadan mu daidai, mu bari wai kai za a tambaya, kai za ka kare mu. Ran da za a tambaye mu cikin kabari tare da kai muke, cikin kabari tare da kai za mu. Wurin hisabi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma minkum min ahadin Illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainallahi tarjuman fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam wa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddam wa yanzuru bayna yadayhi fala yara illa an-nar tilqa wajhihi. To ran nan ina kake kai da kace kai za a tambaya? Shi annabi abin da ya ce ba wani daga cikin ku face sai ga shi ga Allah ya yi mai magana, kuma babu ko tahinta tsakanin ko tahinta babu. Mutum ya duba dama gare aiki ne, ya duba hago aiki ne, ya duba gaba gare wuta tilka wajhi. Fattaqullaha law bi shiqqi tamra. To ran nan ina kake kai da kace kai za a tambaya? Sai mu ce to Allah a tambayi sabbe ne shi ya ce mu yi. Wa hai sabbe ne? Ai kashi dai za a lema maka. A tambayi sabbe ne? Wa sabbe ne wanda Allah ya aika maka? Wa asabbe ne wanda Allah ka cewa wa ma atakumur rasulu faquzuhu wa ma nahakum antahu? Wani sabbe ne ya ce shi ya ce wa ma ja'akum wa ma atakumur rasulu faquzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. To kai ko ka ce kai za a tambaya. Allah ya ce duk abin da annabi ya kawo a riƙa, abin da ya hana a hannu. To mu annabi ya ce mu, Allah annabin mu ya ce mu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ba fi ka ba, fi rasulillahi Allah ya faɗa. Kuma Allah annabi ya ce ga asaba ma falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alima. Allah annabi ya ce ga musaba ma. Shi Allah ya ce za a samu bala'i an saba mishi. Bale kai da saba maka ibada na, ibada na saba maka don annabi ya ce mu saba ma. To ya ku jama'a, shin ana gardama ne akan wata abba ya tabbatar da muka azumi ko laihinmu don sarki bai ce ba? In dai ana jayayya ne akan wata abba hita ba, su waɗanda ka jayayyar don Allah tun da dai ba a muƙabala, abin da muka so su sa rana da mu a haɗu filin su kuwa ba muƙabala ba, tun da ba su son muƙabala, ba su son muƙabala, mu haɗu su kwaso ɗiyansu, mu kwaso ɗiyanmu, su kwaso matansu, mu kwaso matanmu, su kwaso nasu, mu kwaso namu, mu zo a haɗu filin su kuwa. Radda ranar 29, ranar asibit, mu rance da Allah cewa wallahi ya wata ya hita, shi yasa mun kai sallar Lahadi. Su ko su rance da Allah cewa wallahi wata bai hita ran asibit ba, shi yasa sun kai azumi ran Lahadi. Don Allah su hito ai haka nan. Ai mu ba hala in ba a muƙabala. Sannan mu sa la'ana Allah ta tabbata akan wanda an makaraci ko mu ko su. In mu mun ka ce wata ya hita bai hita ba, Allah ya la'ane mu. In su sun ka ce wata bai hita ko alhali ya hita, Allah ya la'ane su. Mu yi addu'a su ce amin, su yi addu'a mu ce amin. Duk a gaba da wannan. To in ko sun yarda da wata ya hita amma dole ne a bi sarki ko wata ya hita, to wannan kuma su ba mu dalili. Nabin sarki wata ya hita a saba ma annabi, sumu li ru'yati wa abdiru li ru'yati, a saba ma annabi abi wani kato cikin alkabba. Wani kato ne zai shiga cikin alkabba mu bar annabi mu bi shi, wane na? Wallahi babu wani kato da shiga cikin alkabba ya ce mu saba ma annabi mu bi shi, wane ne shi? Ku malaman su waɗanda a tare da su, ku hadawan malaman fada, in kun kasa muƙabala don Allah ku hito mu yi mubahala. In kun ce sallar da mun kai wata bai hita ba mun kai ta, mu zo mu yi mubahala, mu yi rance-rance, mu yi la'ancece ne juna da mu da ku, kowa ce amin. Mu gani, mu ga zura mu Allah ido, mu ga abin da zai yi. Mu wallahi muna da yaƙini duk sadda an ka ce wata ya hita ya hita. Muna da yaƙini wata ya hita, ranar asibi wata ya hita, shi yasa mun kai sallar Lahadi. Kuma muna shaida muku, da mun yi kwashe muka ce duk wanda ya azumi ran Lahadi wahala banza yi. To amma yanzu mun rage. Me yasa muka rage? Don akwai waɗanda suke da jahilci ban sani ba. Duk wanda ya sani ya sani yayi azumi ran Lahadi to wahala banza yayi. Kun san wahalar banza? Don haka duk mallamin da ya azumi ran Lahadi wahalar banza yayi.
Jahili wanda bai sani ba yana da uzuri, sai a yi mai uzuri saboda jahilci. Amma duk mallamin da ya azumi ran Lahadi, wahala ya sha, rana ya sha. Ah, to babu wani dalili fa illa cewa wai ayi 30. To kai ɗan 30, muna tambayar ka, yaushe rayuwar manzon Allah azumin da ya taɓa yin 30? Mu ba mu ce ba a yi 30 ba, amma rayuwar manzon Allah kab bai taɓa azumi 30 ba. Ashe wannan ya nuna mi kenan? Ya nuna wata kwana 29 hi. To kai ko kullun 30, bara 30, bana 30, bara can 30, 30 30, kai dan 30 ba sunna ka bi ba dan 30. Ka bi annabi ka bar 30, 30 ba addini ba ne. In dai wata yayi 30, annabi cewa fa in gumma alaikum fa akmilu iddata sha'ban 30. In an ruhe wata ba ku gane shi ba, sannan an ka ce ku cika 30. Amma an riga an ga wata, gari kaza an gani, gari kaza an gani, ƙasa kaza a hukumance sun yi sallah, ƙasa kaza a hukumance sun yi sallah don sun ga wata, sannan ka ce kuma fa akmilu iddata 30, kuma ka cika irin wata 30. Wannan wahalar banza za ka yi don ka san ba addini kake yi ba. Toliya dan toliya, dole sai ka yi toliya. Allah ya cika addini ga inda ya tsaye da mu, kuma kai ka samu ƙara don ɗaya ka ƙara mana wahala. Kuma kun san duk abin da ya hurci sunna sai an wahala. Waɗanda sun kai azumin na ran Lahadi, wallahi da bakinsu suka faɗi cewa ba su taɓa azumin da sun ka wahala ba kamar ranar. Kun san Annabi Musa da ya yi tahiya, duk tsawon tahiyar da ya yi, yoshi ya ce laƙad laƙina min safarina haza nasaba. Sai da ya hurce inda an kace, sai ce laqad laqina min safarina hadha nasaba. Don haka ko ƙetare sunna sai ya gamu da wahala. Waccan shekarar da sun ka ƙetare sunna, Allah ya gwada mu sai da sun ka zo hakon idi babu alama hadari, sai Allah sako musu ruwa. Sun kai shaf ga alkaban mai girma can da kwashi ruwa. Kuma ɗan rediyo yana faɗi. Ya sha ruwa. Kuma wahalar banza, ba bisa ga sunna ba. Idi ba bisa ga karantar manzo Allah ba. 11 ga 2 ga wata idi. To idin 2 ga wata idi ne? Yawon sallah sun ka tai kuma Allah ya jike su da ruwa. Ai yawon sallah na sun ka tai ba idi sun ka tai ba. Idi radda manzon Allah kai shi ya idi. Ba ran da ainihin kuka ga dama ku yi ba. To a samu yau mai sumun nas kenan in 15 ga wata mutane sun ga dama su yi azumi ran nan ne ranar azumi. Wal fitr yawma yafṭiru nas, in mutane sun ga dama su sha ruwa ranar 20 ga wata shikenan ranar idi kenan, ranar shan ruwa kenan. Saboda ka hadisin abba ku gane ba shi yasa kuke kwaramniya, kuma shi ɗaya na sun karke aso yau mai sumun na in an ce me a fasara shi ran da mahi yawan mutane suka kuma fasara ƙarya ta wagga. Annabi bai ce da mahi yawan mutane suka yi ba, ƙarya ce. Annabi bai ce azumi ran da mafi yawan mutane suka yi ba, annabi bai ce haka nan ba. In fassara ta wani yayi kuma wasu sun saba mai ga fassara. Fassarori waɗanda Khattabi ya kawo fassarori kamar guda biyar. Amma babu cikin fassarorin da ya kawo babu wadda ma ta ce ran da mafi yawan mutane suka yi, babu ma wannan. Cikin fassarorin da Ahlus sunna suke kawo hadisin, kamar wanda shi Khattabi ya kawo, babu ainihin cewa ran da mafi yawan mutane suka yi. In ka ce ainihin Tirmizi ya fassara haka wane ne? Amma dai daga annabi ba a samu wannan ba, daga sahaba annabi ba a samu wannan ba. Ba fassara ce daga sahaba annabi ba, sabuwar fassara ta. Sannan hadisin ma har maganganu a gare shi game da inganci, amma an yarda da inganci ne don wanda al-muhaddisul asar ya riga ya sahaha shi, ya yi bincike matsalolin shi ya inganta saboda kasaratu shawahid, yana da shawahidu, don haka ya inganta shi, mun yarda da ingancin. Amma ya tsallaka gada. Amma wanda ko giya ka sha, ko giya ka sha, giya ta wake ka sha, ba ka fara cewa sumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi, yana da wata magana. Hadisin muttafaqun alaihi. Kuma ba ka kawo wata fassara gare bayan gudagga. Fassara ta gudata. Dan bid'a bai da wata fassara in ba wagga ba. Ku yi azumi saboda ganin wata, ku sha ruwa saboda ganin wata. Duk malaman duniya na musulunci tun har ko har ƙarshe haka sun ka fassara shi. Amma wanga za ka fassara nawa an kai mishi.
Iza taraka al-ihtimal badal al-istidlal. Wannan ka'ida ce ta malaman usulu. In dai har ihtimali na ɗaukuwa cikin fassara, to badal al-istidlalu, istidlali da shi ko ya ɓaci. Don in zaka istidlali da wanda zaka yi cikin fassarorin, da wacce zaka yi? Iza taraka al-ihtimal badal al-istidlalu. Da an samu ruki cikin ainihin ihtimali, to istidlali kuma ya ɓaci, muddin ana samun wani, kaga sai a samu wani. Saboda hakan ga ku bar cika mu da surutu, ku tsaya ai magana gaskiya. Malamai, ku ji tsoron Allah, ku zo mu zauna da ku ayi karatu, ku zo mu zauna da ku ayi karatu. Don Allah, in ba karatu kuka yi ba, don Allah ku kama bakin ku. Kuma wallahi in ba ku kama bakin ku ba, yaran ga namu da ka tasowa, wallahi sai sun dagala idanunku in ba ku yi hattara ba. Don kuna ganin ma ba sassautawa muke ba, mu muke sassautawa. Wallahi abin mamaki ba, muna da malaman da ba su yadda su yi azumi tare da mu, ba su sallah tare da mu, amma wallahi yau an kasa gidajensu kashi uku tare da su muka shan ruwa. Matakka an sha ruwa da ita, ɗayanka an sha ruwa da su, kai ko kayi ni kana ƙisa banza da yi, kana tukuburi, kana hasala, hasalar banza ta kuma kai. Su sha ruwan su lafiya lau, su samu lada, kai ko kai ni da yunwa banza. Don hadanci na, azumin hadanci na kai. Ai azumin hadanci na, ba azumin Allah na ba. Wanda kaka wa azumin ma ba a sani ba ko yana azumin. Wa da tabbata yana azumi? Ah, to abokin maki kuka tabbata yana azumi. Baban Dubora wa ka tabbata yana azumi? Ba mu tabbata ba. Saboda haka ga wanda kaka wa azumin ba a tabbata ma ko yana yi ko bai yi ba. Wanda shi kaka wa, ba Allah kake wa ba, manzo Allah kake wa ba, sunna kake bi ba, Allah kake wa azumin ba. Don sai na Allah ya kare sannan kai guda. To gudan nan da haka ba na Allah ba ne, na wanda ya saka ne, na baban Dubora ne, shi ya saka. Mu wallahi ba mu wa baban Dubora azumi, ko annabi ba mu wa azumi. Shi annabi karantarwa yake ya ce ai don Allah, ba don shi ake yi ba. Ibada ba annabi ake wa ba. Ba a bauta ma annabi, Allah ake bauta ma. Shi annabi ya kira ne zuwa ga bauta ba Allah, bai kira zuwa ga bauta mai ba. Ibada ko guda bai ce a mishi ba. Saboda haka mu muna magana, in kuna magana ta Allah ku tau ai ta Allah. In ko yaya kuka yi, to sai mu bar ku da yare ƴan uwanku. Yara a maganin ka ai. In kai yaya su yi ma yaya. In ko maganar dalili kaka so, to ka sa rana a zo a yi maganar dalilin. Malamai, kuna jin mu na duniya. Mun ce in wata ya hita ba a sauraren kowa, shi an maganar mu. In dai wata ya hita, to babu wanda an ka ce a jira. Dama cewa sarki ya yi sanarwa ba don a tabbatar da ya hita na ba, kowa ya jiya. To inda duk ka ji labari ya isan maka sarki ya faɗi ko bai faɗi ba. Amma kuma in kuna ganin wata ne abba ya hita ba, tarban wata muka yi, to don Allah ku taho mu haɗu filin su kuwa mu yi mubahala da ku. Kowa ya kwasu nashi. Mu za mu kwashi ɗiyanmu da matanmu da ɗalibanmu da kowa a haɗu. Kuma za mu yi addu'a su ce amin, ku ku ce amin. Allah muna roƙonka, azumin sallar gada mun kai ranar Lahadi, in mun yi ta ne akan wata bai hita ba, Allah muna roƙonka, Allah ka ɗebe muna albarka, Allah ka la'ane mu, wanda an makarici daga cikin mu Allah la'ane shi, ku ci sai ku ce amin, su ba su ce amin. Su ko su hito su ce Allah muna roƙonka, muna rantsuwa da kai cewa sallar nan da an kai ran Lahadi an yi ta wata bai hita ba. Saboda haka Allah muna roƙonka, azumin da mun kai ranar Lahadi, in mun yi shi ne bayan watan Shawwal ya hita, Allah muna roƙonka, Allah ka ɗebe muna albarka. Mu ma mu ce amin, su ce amin. Ai mubahala. Summa naftahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Mu la'anci juna, mu sa la'ana Allah ta tabbata akan makaryata. In mu an makaryata, la'ana Allah ta tabbata akan mu. In su an makaryata, la'ana Allah ta tabbata akan su. Abin da ya kamata ai kenan. Kuna surutan banza da yohi. To manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisi Abu Huraira ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alayka sam'a wa ta'a fi usrika wa yusrika wa manshadika wa makrahika Wa asrati alaik. Na mazo Allah ce a kanka akwai saurare da da'a, a kanka an aza maka saurare da da'a, as-sam'a wa ta'a, ga abin da ke da wuya gare ka da wanda adda sauƙi, abin da kaka nishadi kana shawa da wanda baka nishadi bisa ga tilas kai, kuma ka yi hankuri bisa ga handamar da an kai a kanka. Barayin shugabannin ga burgunan ga da ka sace mana dukiya, asaratin alaina, su kwashe dukiyanmu su mai da su ta kansu. Yawayen an ka wai shi shugaba ganin ya kai, wallahi inda kun sa abin da a shugabanci sai an lalabo ka ka ɗora gudu, sai an kamo ka kana cewa don Allah a bari da ni. Na wani da an ce za a bashi alƙalanci, ya radda zai zo sai ya yi dokin kara irin wanga da ya raka hawa, ya shi burɗin burɗin ya rabu mallan ya haka ba, to wallahi don in yi sauri, ya ce ah to na to ne don in yi sauri, a ce to wani abu ya shiga. San dai ba a ba da alƙalanci ga wanda bai da hankali. Sai ya hutawa shi, ya hau dokin kara, ya ce bai da hankali, malam ya samu taɓawa. To ana ba da alƙalanci ga wanda ya taɓu? To in ka san yadda shugabanci yake sai an kamo ka, kamar yadda aka ce an yi ta jayo gwamnan Borno, ana cewa ta ta gar shugaban ƙasa, yana cewa don Allah ƙyale shi. Ga abin da muke ji, tunda ni ban tabbata ba, abin da nake ji kenan. Ya san bala'in da annan, ya san wahalar da ya sha yana gwamnan jiha, to da balai an ce shugabancin ƙasa baki dai. In dai gaskiya ka so yayi, to na jiha ma ya sha wahala, balai na ƙasa baki dai. To amma wani wawa mahaukaci, inna aradna al-amanata ala samawati wal jibali wal ardi wal jibal fa abaina an yahmalnaha wa ashfaqana minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Yanzu amanar gada duwatsu da ƙasa da sama ke gudu a kanta, yau wani wai gudu da ruwa jallo yake bidata. Ya yi mulkin jiha, mutanen jiha ta suna kuka da hawayensu, wasu sun mutu. Kaji wanda ya yi shekara 7 da aji aiki, amma kuma ina hayyo haƙi ne ba a biya shi ba. Wani bai da gidan zama, yana tarainiya da iyalin shi, kuma cikin haka na aka nemi wasu wai su bar gidajen gwamnati da suke ciki, ba a biya su haƙinsu ba. Yau wanda ya shekara 6 ya aji aiki babu albashi, sai ɗan pension da bai taka kara karya ba. Yau ko ba shi haƙƙin shi an kai, ina ya ga abin da ka sayan gida, ya riga ya ce ya bashi. Ko gida ya ƙare aikin gwamnati shekara 35, a ce ya hita duk da gida bai da gida, ya yi mishi wuya gidan zama. Wani ya mutu, iyali ne sun zama marayu, amma kuma an kasa bashi haƙƙin shi. Kai wanga azzalimi macin amana shi ka neman wai mulkin Najeriya ke nema. Wanga azzalimi macin amana, wawa da birtacce, bai san abin da yake yi ba, dolon dolaye, wai shi ka neman mulki tunda ya mai da mutane awaki. Wai yanzu wanda adda rashin imanin da ya kai ya canye kuɗin kutare da makahi da guragu, wanda rashin tausayi ne ya kai ya canye kuɗin guragu da makahi da kutare, to wanga wa zai ba haƙi ne in dai yana iya cin kuɗin makahi da kutare da guragu? Lokacin da Alu yana gwamna, shi ya hito da taimaka ma waɗanga cewa kowane wata kowane gurgu ko makaho ko kuturu a bashi 6,500. An taimake su ko ba a taimaka musu ba? Wai waɗanga kuɗin na ya ƙyashe ma suna yaka jin haushi don ɗaya na azalumi, wai waɗanga kuɗin yake biya yana canyewa, sai a kwashe wata 10 ba su ko biyar ba. Kuma shine kan neman wai shugabancin ƙasa. To a yi ta tahiya, ka ɗauki ƙasar. In ubanka ka gade ta gare shi, ɗauki ƙasar gaba ɗaya ta yi. In taka ta ba ta Allah ba ce, ko ta ubanka ce ko ta uwarka, ɗauki.
In dai ta Allah ta bar ma Allah ya bishi wanda Allah ya so ya shugabancin ta, sai dai shi ya shugabancin ta. Don haka mu abin da muka roƙo, Allah ya sa duk wanda zai shugabancin ta, Allah ka sa mai tausayi ga bayinka. Allah ka sa mai jin kai ga bayinka. Allah ka sa mai son bayinka. Allah ka sa mishi tausayi da son bayi. Duk wanda zai shugabancin nan, Allah ga ka sa zuciya ta zan zuciya irin wannan Fir'auna. Wannan Fir'auna kan mun gaji da shi. Allah ka san mun gaji da shi. Allah ka san mun gaji da shi. Allah ka raba mu da shi. Allah ka yi mana nesa da shi. Allah ka yi mana maganin shi. Allah ka karya mana shi. Ya Allah, kai Allah. Allah kai ne malikal mulki, tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u bi yadika khairu. Ya Allah, kai da ka ba da mulki ga wanda ka ga dama. Allah, wanga dan talika ya cuce mu, ya ci amanan mu. Wanga dan talika, Allah ka nisanta mu gare shi. Wanga dan talika, Allah kai muna nesa da shi. Wanga dan talika, Allah ka kare mu da shi. Wanga dan talika, Allah kai baya da shi. Wanga dan talika yadda ya ci amanan mu, Allah ka amsa muna haƙoƙin mu. Allah ka amsa muna haƙoƙin mu akan su. Allah ya ci amanan marayi waɗanda uwayensu sun ka bar aiki sun ka mutu ya ƙi su marayi. Allah muna roƙonka, yadda ya ci amanan marayi, Allah ka isan ma marayi. Yadda ya ci amanan tsofaffi suna nan sun yi ritaya sun tsufa babu haƙƙinsu, Allah muna roƙonka, Allah ka amsa musu haƙƙinsu. Allah ka isan musu. Yadda ya ci amanan 'yan kasuwa ya yi musu ƙarya, Allah ka ruɗe su yadda ya ruɗe su. Yadda ya ruɗe su ya zo ya ce za a yi muku kaza ya ƙiya, Allah ka ruɗe shi haka nan. Allah ka gwada mai zai samu mulki, sai ya zo sai Allah ya jaye ta leƙo ta jaye. Allah ka yi mishi ta leƙo ta jaye. Allah ka sa sai ya kashe kuɗin nan waɗanda ya tara, sai ya ga wayan shikenan ya tashi tutar babu. Allah mulki ko na gida ne, Allah ka sa ya kuce mai dukiyar da ya tara, Allah ka wace ta. Ya Allah muna roƙonka, Allah muna tawassuli da sifohinka, sunayenka ya Allah. Allah ka sa an ci amanan mu. Allah alƙawali a gare ka cewa duk wanda an ka zalunta kai addu'a, yayi addu'a, Allah kana karɓa. A da bakin manzon ka ya ce babu shamaki tsakanin addu'a wanda aka zalunta da kai. Ya Allah, to an zalunce mu kuma mun roƙe ka kuma kayi alƙawali. Mun san Allah baka saba ma alƙawali. Ya Allah, wannan alƙawalin ka cika mana shi. Allah an zalunce mu, wanga dan talika ya zalunce mu. Allah ka isan muna gare shi. Allah ka isan muna ga wanga dan talika ya cuce mu. Allah wanga dan talika ya ci amanar mu, Allah ka isan muna akan shi. Wanga dan talika ya ishe mu, ya ishe mu ya Allah, ya ishe mu. Allah ka gwada muna bayan shi. Allah ka nisanta shi gare mu. Allah ka nisanta mu gare shi. Allah, Allahumma jannibna shaytana wa jannib shaytana minna. Wannan shaytan Allah ka ƙara nisanta shi gare mu. Mu Allah ka nisanta mu gare shi. Allah ai can can, Allah can nesa. Mu ba mu so. A Tambuwal ɗin ma ba su so. Mu nan ba mu so, Tambuwal ba su so. Allah yadda ka kare wancan ɗan taliki, Allah ka kare wanga taliki. Yadda ka kare wancan ɗan taliki, Allah ka san shi. Wanda ya hito yana ma addinin musulunci makirci, yana ƙarece-ƙarece ga malaman addini, yana cin mutuncin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya hito yana hauka wai gwamna yake so, gwamna gwalanga kenan. Ya Allah da ka kare shi, Allah ka kare wanga. Allah ka kare shi. Allah gwada muna bayan shi. Allah gwada muna ya kaskasta. Ya ku bayan Allah, annabin ku sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato za a samu handama, mahandama baya gare ni. Ashe kun ga waɗanga ƙasƙantattun shugabanni ɓarayi, ashe annabi ya faɗa mana za a same su. To yana da sauƙi in an ka san hitina za ta zo, duk bala'in da ka san zai zo, to in ya zo zai yi sauƙi gare ka. Za ku ga al'amuran da kuke musu sun saba ma shari'a. Lokacin da annabi yake faɗi wannan magana, sai sahabbai sun kace, ya manzon Allah, ya kake ba da umarni ga wanda ya riski wannan lokacin? Sai manzon Allah ya ce, ku ba da haƙƙin da a kanku, ku ba su haƙƙinsu. Menene ma'anar ku ba su haƙƙinsu? Na ɗa'a, in sun ce ku yi ku yi, in sun ce ku bari ku bari. Haƙƙinsu na ku yi musu ɗa'a, to ku ba su. Ku ko naku haƙƙi fa? Annabi ce ku roƙi Allah haƙƙinku da sun ka tawaye.
Don haka muka roƙon Allah haƙƙinmu da sun ka tawaye, Allah muna roƙonka Allah ka amsa muna. Abinda annabi ce kenan, ku roƙi Allah haƙƙinku da sun ka tawaye. Daga Auf ibn Malik ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa zaɓaɓɓun shugabanninku na kirki waɗanda an zaɓaɓɓu su ne waɗanda kuke son su suna son ku. Ashe yanzu ana samun shugaban da mutane ne kaso ne su ma suna son su? Ana samu go? Suna son shi yana son su. Yanzu in kuka dubi ai gwamnan Zamfara lokacin da ya shugabanci Ahmad Sani Yarima yayi ana so ne har ya gama ana son shi. Haka ne ko ba haka ba? Shi cikin mulkin kowa sai an samu kurakurai tunda ba annabi ba ne. To amma dai talakawa suna so ne yana son su ko babu? Talakawa akwai waɗanda ya ba bashin jakai kuma bashin ba amsa ba, da waɗanda ya ba bashin shanun noma da galma, da waɗanda yake ba bashin taki da injimuka da motoci na haya, ya taimaka musu ko bai taimaka musu ba? Kana ƙauye an baka bashin jaki ko an baka bashin shanun noma da galma, ko an baka takin gada adda wuya, kuma takin gaba cewa za a yi in kan gama kai kaka masararka da kan noma ko dawarka da kan noma, in ana sai da ita 5,000 a wannan lokaci, kai za a sai taka 10,000 don ka biya takin da ka karɓa. An taimake ka ko ba a taimake ka ba? An taimake ka ko ba a taimake ka ba? To kun ga suna so ana son su. Sannan yanzu da za a zo a jefa ƙuri'a ga gwamnan Borno yanzu ga ba dai sanda mutum yana tsakiyar ƙarshen mulki ba, ba sannan aka ƙin shi ba, lokacin da za a ce a jefa ma wanga ƙuri'a, to duwatsu za a jefa mai ba ƙuri'a ba. To da za a ce a jefa ma gwamnan Borno ƙuri'a, da wuya a samu wanda ba zai jefa mishi ba. Suna so ne ko ba so ne? Yana son su ko bai son su? Dare da rana cikin aiki yake game da su. Dare da rana cikin aiki yake. A shiga daji da shi. Shi ko wanga lokacin da aka kashe mutane bai ma ƙasar, don majaujawa ne sarkin yawo. Wai ya ta yi ziyara aiki, bai taɓa ka ciki ziyara aiki saboda garin jihar shi an yi kashe-kashe ba, amma radda an haka kashe Dubora yana wurin ziyarar aiki ya kaci ya hau jirgi ta wasa kwato ya ce abin da an kai ba a kyauta ba, kuma zai so hukuntar da wanda ya haka waɗanda suka yi abin. Kaga ashe kashewa ya dame shi, kashe kahira ya dame shi, kuma kahira ga wadda ta zagi manzon Allah, ba wai gaban za aka kashe ta ba, manzon Allah ta zaga fa. Ashe muna nan da maƙiyan manzon Allah ba mu sani ba cikin riguna. Ah, to wanda yayi abu ka ji daɗi ko kai kana iya shi, in dai an yi ka ji daɗi ka ce yayi. To waɗanga mutane guda uku, duwatsun murhun gada a Sokoto, da wancan da wancan da wancan, wai maganar da ya nuna abin da ta yi ba daidai na ba, wai magana ya ce ba ta yi daidai ba. A kan shi ne wata huɗu ba da ni ce ashe kaga su duk ɗaya suke, da ainihin maci kuka da babba da jikka da ainihin mara burki game da wagga matsalar ta Dibora duk ɗaya suke. Wagga maganar da na yi ita ce an ka kace bakin wannan wurin an ka tura ma wani malami a Kaduna. Gani na ce wai da musulmi da kafiri duk ɗai. Sai da yasa an ka nemo mai sauran huɗu ba ya saurara, nan ɗai an ka kace mai inda nika cewa duk ɗai suke, nan ɗai aka kace an ka tura mishi. To su malaman nan munafukan Allah ƴan hwada da suke kacewa suna turawa, su ba su yin magana kamin su tura ma wani malami a Kaduna. Su zaman mi suke yi in na yi ba daidai ba? Zaman mi suka yi har su tura ma wani malami a Kaduna, su kunce su gunce su gunce huɗu ba ta su tura ma wani malami a Kaduna.
Yuharrifuna al-kalima an mawadhihi. Kuma wannan bai sa su ci nasara. Ƙiyayya ta hukai ma addini, kuma wallahi addini ko kai ƙiyayya da shi baka iya rage shi komi, baka iya rage ma addinin musulunci komi. Gani nan, bari nan, ko ka yi ko ka bari, akwai masu yi. Man yartadid minkum an dinihi fa sawfa yati Allahu bi qaumin. Allah zai zo da wasu, in kun bari Allah zai zo da wasu. Duk aikin da kan ma addini kaka ma addini, in ka bar wannan aikin Allah zai kawo wanda ya hika wanda zai yi. Saboda haka in ba ku yi ba, in kuna ganin ba daidai nake ba, amma kuna nan Sokoto kun kasa yi min magana, sai kun tura wai wurin wani malami a Kaduna wanda hakku kuna ganin ma kun yi shi ilimi, wai shi za ku tura ma, sai ya nuna kenan ku Sokoto zaman banza ku kai malaman fada makwaɗaita, ƴan waɗanda kwaɗaye musu yawa. Amma in ka zo wurin hadanci ai ana ganin ku. Sai ga malami an turo shi ana ba shi kuɗi yana turawa cikin babbar riga. Ga maye maye rauna. Sai an zo wurin ɗaurin aure a yi ta kakane kuɗi, a yi ta kokowa. Ɗaurin aure fa. Kai abin ya hurce inda ya kai har da wurin mutuwa in an ka ba da kuɗi sai an yi kokowa. Wurin mutuwa fa. Addu'a sati. Ga kuna rungume lallakin gidajen 'yan siyasa, har ba ku da girma gare su. Ko 'yan siyasa ba ku da girma gare su, don ku aina an san 'yan fada ne, malaman fada ne, 'yan kwaram. In ji mutanen Bauchi ka cewa 'yan kwaram. 'Yan raraka kenan. In ka ji mutumin Bauchi ya ce ɗan kwaram ne, ɗan raraka kenan, ɗan kwairo. Ina ku kuka iya haɗa kanku da mu? Mu ta ga da muka gani kowane mu da nashi aiki. Duk wanda kuka gani malami mai wa'azi ko alarama mai, duk wanda kuka gani ko ɗan hizba yana da aikin da ya kai. Don haka Allah ya tsare mu, ba ku ganin mu gidan kowa ba ku ganin mu. Insha Allah kuma Allah zai ci gaba da tsare mu. Kuma duk abin da Allah kai zai muna. Saboda haka mun wadatu da abin da Allah ya mana, kuma mun wadatu mun gode ma Allah akan haka. Ku ku tai zuwa fadancin. Wai malami wai bai da sana'a, bai da sana'a fari, bai da sana'a baki. Iyaka abin da a sana'a ta yi ɓacin luko shi a sana'a dai. Saboda shi ko akwai wani tsinannen ɗan siyasa in ba luko ka zaɓa bai ba ka koyar biyar. In kana so ka amshi kuɗi gare ɓaci lukuwa. Da ka ɓaci lukuwa shi kenan ka shiga, ka samu shiga. To ɓacin lukuwa sana'a ce wadda ƙarewa za ta yi. Ai ba sana'a ce mai ɗaurewa ba. Ku bi wata sana'a ku gama da ɓacin lukuwa, in ta ɓacin lukuwa ta ƙare sai ku ci gaba ta wata sana'a. Amma sana'a guda kun je mawaƙi na cewa waƙa guda ba ta kai sahe. Don haka sana'a ɓacin lukuwa ba ta kai ku ganga. Ba na ce ku bari ba, ku ci gaba da yi. Me kuke ƙara muna? Ba ku rage mu da komi. Ko a yi jinga da ku, ku ɓace mu, ko kuma ku ku zo ra'ayin kanku ku ɓace mu, wai don ku samu wata buƙata ga wasu tsinannun 'yan siyasa, la'anannun 'yan siyasa, da habirtattu waɗanda ko kansu ba su taimaka ba, ko kansu ba su taimake su ba. Wani dabirtaccen ɗan siyasa wanda ko unguwarsu bai barkata mu kowa komi ba. Za ku gane kurinku. Dabirtacce ya ɗauko dabirtacce ɗan wane. Bai da amfani kuma ya ɗauko mara amfani ya aza. Za ku ganewa, bari Allah ya kai mu rana. Muna da abin da za mu yi muku gama mai da su insha Allah. Ai yanzu makamai kun san inda sun hukuma ko? Ko wani lokaci da nashi makami. To makamman wanga lokaci kun san su. Kuma da su ake gudda kowane wanda Allah latacce. Ah, to unguwar kama baka bar akwai wani wai gwamna wai ka bida. Ga azumi abin da ya rabo tiya biyu biyu ya rabo. Tiya biyu biyu aka isko ka mai gida a baka tiya biyu. Wai gwamna kuma ya zo. Tiya biyu. To tiya biyu ko talaka bai ba da tiya biyu? Ba wai kowa a bashi tiya biyu ba, gida gaba ɗaya aka zuwa a ba da tiya biyu gidan dattijo guda. To mutum nawa ka ce tiya biyu? Ai kyakkyawar sahiya suka ce daga maraicenta ake ganewa.
To manzo Allah ya ce ku ba da haƙƙin da aka kan ku, ku roki Allah naku. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za shugabanninku waɗanda an na ƙwarai zaɓaɓɓu, waɗanda kuna son su suna son ku, bayan kuna son su kuma kuna musu addu'a ta alkhairi, suna muku addu'a alkhairi. Addu'a alkhairi kuka yi musu, addu'a alkhairi suka yi muku. Amma ƙasƙantaccen shugabanninku su ne waɗannan da ba ku son su ba su son ku. Ba sai na cewa ne ba, duk kun san su, wanda shi ya san ba a so ne, ya san ba a so ne. Ya tafi ɗan abin nan Abuja, ya bai samu ba, ya tsaya Dandi. Sai yaushe ya dawo? Ya ma dawo? Ya dawo yaushe? Yana can go? Ba rana ta aka ce a tarbe shi hilin jirgi ba? Aka ce a yi jima'a, ai abin da ba ku sani ba, ai wani yaudara da wato abin da bai so ya taho sadda kowa hankali ne ya ɗauki gare shi, ya san yaran shi za su yi mai kuwa. Sai ce to duk ya san sadda kowa na masallaci, sai ce sannan zai zo. To kana barin sallah masallacin juma'a ka taiwa wani kuwa? Ba dan waye samu matarba ba ne, don ya shigo hankali ne kwance ɓoye, ya shigo salin alu. Sannan ko lokacin da ya ce zai zo, ai ba lokacin ya zo ba. Ko lokacin ya zo ƙarfe 2:30. A? Ƙarfe waɗanda suka zo sun gaji sun galabaita sun taho wasu, sannan ya taho kutsa ba shigo sai ya suɗaɗa ta yada. Ai mutane na aka ɓoyo ba wani abu ba. Sun san, ya san mabiya ne su za su mai kowa. Mu yanzu babu ruwanmu. Yanzu mabiyanka su mun ka ƙyale da kai. Su za su yi maka kuwa, su za su yi maka ihu. Kana ji suna ce maka sai wali, walin ga da ba ka so. A gida ne aka zo a ce bai sai wali. Kun san wanda awali? Ha? Kun san wanda awali? Ha? Wane? Mataimakin gwamna na yanzu. Maniru Danya. Shi suka ce mai sai wali. To bai son a ce walin, don haka suka ce mai sai wali, sai wali. Don dai a bata mai rai. Don haka mun barka da mutanenka, su za su ci zuciyarka, su za su ci antaka. Mu yanzu an san muna faɗa. Sannan mahi ƙasƙantaccen shugabanninku su ne waɗanda kuna ƙinsu suna ƙinku, sannan kuna la'anto su suna la'anto ku. Allah ɗebe musu albarka, su ma Allah ɗebe musu albarka, Allah la'ane su, Allah ya isa muna, su ma suna Allah ya isa muna. Su suna cewa ai lokacin da ne babu wanda ya taimaka min da kuɗi, da kuɗi na an kai kambe. Su da cakawa hal sai mu mun do mun yi kambe, Allah ya isa muna, mun yi kuwa, mun yi mai, Allah ya isa muna. Kowa na la'antar wani. Ana yi ko ba yi? To da annabi ba da wannan labari, sai sun ka ce ma annabi, ya manzo Allah, shin waɗanga shugabanni in mun ka kai wannan lokaci ba mu jifa su, ba mu yi su a ture mu jifa musu duwar wasu, mu yaƙe su? Sai manzo Allah ce a a, muddin suna tsaye da sallah cikin ku ba za ku yaƙe su ba, in dai suna sallah. Annabi ya hudi so bi, a a, muddin suna sallah ba ku yaƙar su. Sai annabi ya ce duk wanda ya ga wani abu ga shugabanai wanda ya bai so, wani abu na na saɓon Allah ya gani ga shugabanai, manzon Allah ce to ya kyamaci abin. Wannan saɓon Allah da yake ya kyamace shi, amma kuma ga ya sanci hannu ne daga mai da'a. In kaga shugabanka yana aikata wani abu na saɓon Allah, yana shan giya, yana zina, yana liwaɗi, yana mi, yana mi, yana mi, to ka kyamaci abin da ya gai. Ga zuciyarka ka kyamaci abin. Amma kuma ga ka zare hannunka daga da'a shi. Don shi ko zare hannunka daga da'a shi wata ɓanna ke iya faruwa. Wanda yake ɓannan nan ba a san inda za ta tsaya ba. Ka bar shi nan matsayin shugaban. Amma kai in ya ce yi kaza ya saba musulunci, ce ba kai. In Allah ya ce ka yi abu, manzon Allah ya ce ka ya ce ga ka yi wannan, ka ce ƙarya ne, yi zan yi.
Duk abin da an ka ce na da'a ga shugabanni to ƙa'ida ce, sai in abin bai saba ma Allah ba. Ga saba ma Allah kowa ba a wada. Ina ganin ga kuma ce da wannan. In an kawo muku hadisan falalar da'a ga shugabanni duk ku saurara kuma ku karɓa. Amma akwai hadisi guda da ya ce in shugaba ya umarni da abin da ya saba musulunci a bishi? Babu. Babu. Annabi kuma da baki ne ya ce alaika sam'u wa ta'a fi ma alal mar'il muslimi sam'u wa ta'a, alal mar'il muslimi as-sam'u wa ta'a fi ma ahabba aw kariha illa an yu'mara bi ma'siyatin fa in umira bi ma'siyatin fala sam'a wala ta'a. Wannan annabi ya ce an kai horo a Allah a saba ma Allah ba a sauraron kowa ba a mai da'a. To ka sa wanga gaba duk hadisin da aka kawo na ayyama shugabanni da'a, Allah ra'as wal ain, na ji na yarda. To amma in yayi umarni a saba ma Allah an kaga wata ya ce ga ayi azumi ba, nan ma abishi fa in umira bi ma'asiyatin fala sam'a wala ta'a. Sannan in wata ya kare na azumi an ka shiga Shawwal, azumi rasul lamina na haram ne ko saban Allah na? To wanda duk ya ce kai azumi gobe ga kai, don in kai ka saba ma Allah, to ka hison ka saba ma Allah ka bi wani mutum ƙato cikin alkebba, wani ƙato cikin alkebba ka bi shi ka bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Azumi da sallah haram ne. In wani ya ce kai ka saba makarantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, illa an yu'mara bi ma'siya fa in umira bi ma'siyatin fala sam'a wala ta'a. In ayi wuro sama Allah ba saurara ba ai in ji manzo Allah. Manzo Allah ce ba ai ba ni ne nace ba ai ba. Manzo Allah ce in an kai horo da saba ma Allah ba saurarawa babu da'a, in ji wa? In ji manzo Allah. Maƙiyin nan naka shi ya ce haka nan wanda ba ka so manzo Allah, maƙiyinka wanda ba ka so. In ko kai Ahlus sunna na to masoyinka wanda haka so shi ya ce haka nan. Don mutane kashi biyu suke, daga maƙiyin manzo Allah sai masoyin manzo Allah. Masoyin manzo Allah shine wanda duk abin da manzo Allah ya ce yana yi, ya yadda ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ne ma Allah da'a, shi a masoyin manzo Allah. Maƙiyin manzo Allah shine wanda ka sa manzo Allah kishiya. In an ce ayi wani ya ce ai ba, sai ka bi tashi ka bar ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine maƙiyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko wanda za a zo a zagi manzo Allah bai bata rai ne ba, bai yi bakin cikin an zagi manzo Allah, maƙiyin manzo Allah na ko masoyin manzo Allah? Ah, wanda aka ɓaci manzon Allah bai damu ba, maƙiyin manzon Allah na ko masoyi ne? Maƙiyi ne. Ko yayi alkebba daga nan alkebba ta in ta kai kan wuri in an ka buɗe ta, alkebba banza ce, ragga ne kawai, dakon ragga. A ɓaci manzon Allah baka ɓata ranka ba, baka damu ba, maƙiyin manzon Allah yake. Allah ya shirye da mu. Inna alhamdulillah نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن طاعة الإمام والأمير واجبة كتابا وسنة وإجماعا، لقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أطاعني فقد أطاع الله، ومن عصاني فقد عصى الله، ومن يطع الأمير فقد أطاعني، ومن يعص الأمير فقد عصاني. متفق عليه. وعن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: على المرء المسلم السمع والطاعة فيما أحب أو كره، إلا أن يؤمر بمعصية، فإن أمر بمعصية فلا سمع ولا طاعة. متفق عليه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليك السمع والطاعة في أسرك ويسرك ومنشدك ومكرهك وأثرة عليك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، يقول نبيكم صلى الله عليه وسلم: إنها ستكون بعدي أثرة وأمور تنكرونها. قالوا: يا رسول الله، كيف تأمر من أدرك ذلك منا؟ قال: تؤدون الحق الذي عليكم وتسألون الله الذي لكم. وعن عوف بن مالك قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: خيار أئمتكم الذين تحبونهم ويحبونكم وتصلون عليهم ويصلون عليكم، وشرار أئمتكم الذين تبغضونهم ويبغضونكم وتلعنونهم ويلعنونكم. قلنا: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، أفلا ننابذهم عند ذلك؟ قال: لا، ما أقاموا فيكم الصلاة، لا، ما أقاموا فيكم الصلاة. ألا من ولي عليه وال فرآه يأتي شيئا من معصية الله فليكره ما يأتي، فليكره ما يأتي من معصية الله، ولا ينزعن يدا من الطاعة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.